Yaron nan yana ƙoƙari, shi Honorable Kabiru Ibrahim Tukura yana ƙoƙari sosai ganin ya kawo abin da ya dace. Ya yi ayyuka da yawa a Zuru da duk dai inda matsayin constituency din shi ya kai, ya yi ƙoƙari, kuma duk abin da ake yi yana yi sosai iya gwargwado. A sunana Honorable Dantani Dio Zuru, Turakin Wakilin Mai Martaba Sarkin Zuru, tsohon dan takarar shugaban karamar hukumar mulki ta Zuru, kuma dan jam'iyyar APC a jihar Kebbi.
To, me ke tafe da kai?
Na zo wannan fili ne mai cike da ɗimbin albarka domin wasu rubuce-rubuce da na gani game da dan majalisar tarayya mawakiltar Zuru, Danko Wasagu, Sakaba, Fakai. Nike son in wayan ma sauran al'umma kai game da ƙorafe-ƙorafen da wasu ke yi, suna cewa baya ɗaukan waya ko kuma yana da girman kai ko wani abu. To, a zahirin gaskiya ba haka ba ne, saboda idan aka ce kana wakiltan al'umma, dole nauyi da ɗawainiya suka yi maka yawa, sannan kiraye-kirayen waya, wani zai kira ka ma ya gaya maka maganar banza ko wani abu. To amma saboda haka ni ban ɗauki shi a wani abu ba in ma baya ɗaukan waya. So saboda haka, provided dai yana abun da ya dace mazaɓan shi, to ina ganin wannan ba wani ƙorafi ba ne, saboda ko ni nan ba kowace waya nake ɗauka ba.
Wani zai ce ka zo neman na goro ne.
Ba maganar neman na goro ba ne, shi yana zaman ƙani ne a gare ni, amma duk wanda ya yi abun yabo dole a yaba shi. A yaron nan yana ƙoƙari, shi Honorable Kabiru Ibrahim Tukura yana ƙoƙari sosai ganin ya kawo abin da ya dace. Ya yi ayyuka da yawa a Zuru da duk dai inda matsayin constituency din shi ya kai, ya yi ƙoƙari, kuma duk abin da ake yi yana yi sosai iya gwargwado, kuma shi ajizi ne, dole ne ya kasance akwai inda za a same shi da rauni.
A daidai lokacin da mutane ke ganin cewa sun tura mota ya bar su da hayaƙi, kai kuma ka zo kana kare shi, me manufan haka?
Ba karewa ba ne. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC kuma mutumin Zuru, na ga ayyukan da ya kawo, akwai hanyoyin da ya sa aka yi a cikin Zuru da sauransu. Kuma a matsayin shi dan majalisa, ba wai executive ba ne, shi ma constituency ne, allowances ɗinsu da ake ba su yake amfani da su, sai kuma wani nashi abin da ake haƙƙin shi da ake ba shi yake amfani da shi. So Kabiru Ibrahim Tukura yana ƙoƙari, kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ina ganin a yankin Zuru babu wani dan da ya dace ya koma a kujerar nan ta majalisar tarayya in ba Honorable Kabiru Ibrahim Tukura ba. Ba wai neman na goro nike ba, ni ba alaka ta da shi shine na jini, kuma ya dace ne. Ai ban taba magana shi a kowane kafafen yaɗa labarai, a duk maganganun da nake a gidajen rediyo da TV da television, babu wani inda na taɓa yin maganar Honorable Kabiru Ibrahim Tukura. Na yi ne lokacin nan saboda wasu bayanai da na ga wasu suna yi wanda bai dace a ce sun yi game da shi ba.
To, wasu irin aikace-aikace ne shi Honorable Tukura ya yi da har kake ganin ya kamata ya koma a karo na biyu?
Kama a cikin garin Zuru akwai hanyoyi da yawa da ya yi, akwai asibitoci da ya yi, kai ya yi abubuwa da dama, gyaran makarantu da asibitoci da borehole da duk abin da kake tunani dai talaka ya more rayuwa gwargwado. A matsayin shi dan majalisar tarayya mawakiltar Zuru, Danko Wasagu, Sakaba da Fakai, ya yi shi gwargwado kamar da nake gama. Kuma abin da nake so in gaya maka, duk 'yan majalisar tarayya da bari in maka ma wani ikirari, duk 'yan majalisar da suka yi masu wakiltar Zuru, babu Zuru Federal Constituency babu wanda ya yi ayyuka irin solar street light da sauransu. Gaskiya ni dai tun tashi na babu shi kaman shi. So shi yasa dole in yaba mishi kuma ƙara mai ƙwarin gwiwa. Dama duk abin da kake yi, to ka sani akwai waɗanda ke hasada da kai, kuma ba za mu fasa faɗi ba. Kuma daga yanzu na ɗaura ɗamarar faɗi kuma in faɗakar ma mutane da kowaye Kabiru Tukura.
To, yanzu me za ka ce ga su masu sukan shi Kabiru Tukura?
Dama shi al'amari na rayuwa hasada taki ne. To wannan Taki ne ga Honorable Kabiru Ibrahim Tukura. Kuma abin da nake kira da su shine, idan Allah ya ara mutum lokaci, to a yi haƙuri har lokacin ya zo ya wuce. Tabbas wata rana lokacin zai wuce, amma su sani Honorable Kabiru Ibrahim Tukura 2027 shine dan majalisa kuma mawakiltar tarayya, duk da yana wurin, kamar ma dai kawai yana wurin ne, insha Allah.